ومنه ما يدعونه
Mushakala an yuzkara shay'u bi lafzin laysa la.
لكونه صفته تحقيقا
Muqaddaran wa makara Allahu talau.
وقالوا قالوا تريد شيئا نجد قلت اجبه لي جبة.
Baitun uhid. Kaji ko?
Na'am.
Wa minhu yana daga ma'anawi abin da su Laraba suke kiransa al-mushakala, yan balaga suke kiransa mushakala.
ما يدعونه
Wace ce mushakala?
أن يذكر الشيء
Shine ko kuma haka, ko an yuzkara shay'u, ko an yuzkara shay'a, a ambaci abu laysa lahu.
بلفظ ليس له.
A faɗa abin da lafazin ba nasa ba, shine ake cewa mushakala. Ina misali?
لكونه صوبته
Dan abotar wannan lafazin hakika ne, hakika yake.
تحقيقا أو مقدرا.
Kamar wa makar wa makar Allah, ko mukaddari ne kamar sibgat Allah, za mu zo da shi.
ومكر الله تلو.
Shine a ce wa makar Allah talau, wa makaru wa makar Allah, ko to shine wa makar Allah talau, sun ce wa makaru wa makar Allah, shine dan wannan iktibasi na ayat Qur'ani.
Na'am.
وقولهم قالوا اقتري شيئا
Hada Larabawa da suka ce ka tsiburbuci abu nujid ko najid, shi ma wannan duk fuska biyu ce, ko ka ce najid laka dawo ko nujid laka dawo, ma muna so mu kyautata babu kashi.
قلت
Sai ya ce to idba huli jubbata.
اجمعوا لي جبة.
Ku dafa min jabba. To yanzu a ce a dafa jabba, ai ba a dafa ta, sai da a ce a dinka ta. To shi a dafa wannan shine mushakala. Alabar abu baitin uhida, shi wannan baitin an saba da shi, za mu zo da shi, shi ma baitin.
المشاكلة
Abin da yake cewa mushakala a luga a ce a wannan ayi mumasala.
المماثلة واصطلاحا ذكر الشيء
A yi layi kuwa na masu balaga. A ambaci abu bi lafzin laysa bi lafzi gairihi, kai da lafazin waninsa.
لوقوعه في صوبته تحقيقا أو تقديرا.
Dan shi ya auku ne abotar wannan abin da aka faɗa, amma a hakika da akwai ko kuma kaddara abin babu, takadiri ne kawai.
وقال بعضهم ذكره بلفظ مصاحبه
Ba ya ce ambatansa da aka ce lafazin musahibinsa ɗin nan dan ya auku ne cikin abotar wannan lafazin.
لوقوعه في صوبته قال واعترضنا بقولنا
Kala ya ce da muka ce cikin ce bilabs gai liqu fi subati, to da muka ce liqu fi subati ya tsare banda jinasi tammi fa da qala Muhammad huwa Maliki Ahmad Rabi hana ma hayra Maliki da Maliki da Maliki din jinasi ne tammi, to wannan ba mushakala ba ce.
عن الجناس التام
Na'am.
والمجاز.
Banda bajazi kuma shi ma wannan shi ma ba mushakala ba ce.
فإنك إذا قلت ما لا زيد المال
Dan cewa kai idan ka ce duki zai da ya ba da kuɗi ga liman, shi ma soke wannan almala liman bazala kawai, babu wannan almala din, liman bazala ga wanda ya ba da kyauta.
لمن بذل فقد عبرت
To kai fassara kenan
عن الثاني
zainun almala ɗin nan na biyu da lafazin wancan mai abota shine na farko.
بلفظ مصاحبه لكن لا لأجل المصاحبة
Sai dai ba dan musahaba ka zo da shi ba.
بل لكون الواضع
Dan kasancewa shi na farkon mai ajewa ne ya aje shi ga nabiyin hakikatan, shi haka shi na bayin hakika ne.
وضعه للثاني كما وضعه للأول.
Kamar da ya je ga na farko ɗin nan da aka ce mala ya ba da almalu dukiya, ai wannan dama hakika ne, haka mai ajewa ya aje lafazin almalu dukiya ke nufi.
وإذا قلت قتل الأسد من
Amma idan ka ce misali mun kana asadan, zaki ya kashe wanda yake zaki, kaga na farko na dawa ne, wannan kuma mutum ne, to ya yake?
أنت تعني بالأول السبع وبالثاني الشجاع.
Kana nufi da na farko zaki, na biyu kuma kana nufin sadauki.
فقد عبرت عن الثاني بلفظ الأول لا للمصاحبة
Ka kai fasara ga nabi kenan da lafazin farko, amma sai dai shi ba da musahaba kai ba dan abota kai ba, sai dai me?
بل لوجه من وجوه المجاز.
Ban kayi shi ne dan fuska Daga kayi shi akan majazi ka kawo shi.
قال والمشاكلة إذن لا حقيقة ولا مجاز.
Ala ya ce ashe mushakala yayin nan ita ba hakika ba ce ba majazi ba ce, ba ta cikin hakika, ba ta cikin majazi.
أما الأول
Amma na farko wanda ya zo wanda yake na wanda aka ce ta hakikan
فلأن الذبح
dan cewa idan ka ce dafa abinci ka ce ga misali ka a cikin baiti da ya ce rijilaka daba hukun tudbi huli jubatan wa qamisa.
مثلا في البيت
Na'am.
الآتي لا يدل على الهيادة وضعا.
Wanda za mu zo da baitin. Ai ajiye shi ba ajiye shi akan dafa a ce wai dinki ake nufi, ai ba ajiye wannan akan haka ba.
وأما الثاني فلعدم العلاقة المعتبرة.
Amma na biyu kuwa dan rashin alaka ne wanda ke abin izina.
قال وإن أريد أن الواسطة
Ala ya ce ko da yake an zo dai shi dai cewa wasila matsakaiciya
لم يقولوا بها حيث قسموا اللفظ إلى حقيقة
su ba su faɗi da wasilan ba inda suka yi raba lafazin zuwa haƙiƙa wa majazi, ba su ce akwai wasila ba wanda ke tsakanin haƙiƙa da majazi babu shi.
قلنا هو تقسيم باعتبار اللفظ ما معناه.
Wanda muka ce shi wannan rabawa ne da izinin lafazi tare da ma'anar da yake Haza wannan da izininsa ne tare da abin da ya kama da shi, shi ne ake nufi.
وهذا باعتباره مع مشاكله لا بالنظر إلى ورع اللفظ للمعنى.
Ba duban abin ake ba zuwa ajiye lafazin don ma'ana abin da aka faɗa domin sa.
قلت.
Wanda na ce kai wannan zance dai gaskiya yana buƙatuwa sai an ƙara lura ba, sai an ƙara bincike akan mushakalan nan.
هذا الكلام يحتاج إلى تأمل والذي يظهر
Ci su ce ni dai gaskiya abin da zai bayyana a cikin ra'ayi na sarari Ita mushakala gaskiya majazi ce.
في بادئ الرأي أنها مجاز. ومن دعاه من عدم العلاقة ممنوع.
Abin da ya da'awa ya ce ba alaka tsakaninsu Shi ma wannan hananne ne, babu shi, an koro wannan.
ويكفي في العلاقة المصاحبة.
Kuma ya isa a cikin alakarsa A musahaban nan akwai ta.
مثال التحقيق.
Misalin wanda yake na hakika.
قوله تعالى.
Inda Allah ya ce ta'allam ma fi nafsi wala alam ma fi nafsika. Kaga na san abu ka san ta'allam ma fi nafsi ko wala ko da Allah ya ce da shi wai ta'allam ma fi nafsi wala alam ma fi nafsika. To ai Allah ce an dangana masa nafsu, ai mushakala ce. Kai ranka naka kana da nafsu, ai kana da shi, amma shi Allah ba irin naka ba ne. To an faɗe shi dan yi mushakala, dan a ce ko abin da ake cikin zatin Allah ake nufi.
ومكروا.
Wa makaru wa makar Allah, sun yi makirci, Allah ya musu, Allah ya makirci, sai dai shi Allah ya saka makircin, dan Allah baya makaru. To dan saboda a faɗi sakawar idace da lafazin nasu makircin, sai aka kawo shi dan mushakala.
فإن إطلاق النفس
Dan ai a ce ta'ala ma fi nafsi ɗin nan da ma da ce wa makaru wa makar Allah a cikin janibin Allah ta'ala
والمكر في جانب الباري إنما هو للمشاكلة.
A dan mushakala ne mala, saboda Allah bai ba za a ce yana makar ba.
وكذا قوله تعالى.
Haka da Allah ya ce wajen za sayyi'atin sayyi'atun mislaha, sakamakon sayyi'a sayyi'a. In kai abu sayyi'a, to wanda ya saka ai sunansa sakamako ba sai to aka ce an ce sayyi'a dan mushakala ne.
إذ الجزاء لا يوصف بكونه سيئة.
Dan shi sakamako ai ba za a ce sayyi'a ba ne, kai ne kai mun mara kyau na rama, ai rama ba za a ce sayyi'a ba, amma aka ce an kira sayyi'a dan ya dace da lafazin na farkon kawai.
لأنه حق.
Dan jin gaskiya ne shi abin da kai din.
وبالحديث من الأعمال ما تطيقون.
Akwai hadisin manzo Allah ma ya zo da mushakala. Ku riƙa daga aiki abin da za ku iya.
فإن الله
Haka Ubangiji la ya mallu ta tamallu.
حتى تملوا.
Allah baya kosa, to a ce Allah ya kosa, ai kaga wannan mashi ma dan jarumin dan adam, abin da dan adam yake ne.
رواه الشيخان.
Shi ne ya rawaito wannan.
المعنى لا يقطع فضله عنكم.
Ma'ana dai Shikenan kuwa ba zai yanke fallasa gare ku, shine ma'ana la ya mallu din.
وقول الشاعر.
Da faɗin mawaƙi.
قالوا اقتري شيئا.
Na jillaka dabahu kun tudbi huli jubbatan wa kamisa.
قالوا.
Qalu ce Kaga shi ma wannan ka gyara ne, ba kala ba ne, qalu.
اقتري شيئا.
Qalu ku tari shay'an, suka ce ka zububuci shay'an wani abu.
نجد لك دبه.
Za mu kyautata dafa maka wannan abin da ka samu.
قلت.
Sai na ce to in haka ne ku dafa min jabbata Ku dafa min rigata.
اطبه لي جبة وقميصا.
To aka ce ai ba a dafa jabba, sai ya ce ai hidu ne ma Ai ku kuɗin ka gare da jabba da riga.
أي هيتوا لي. ومثال التقدير.
To wannan fa shine na tahqiqa kenan. To me yayi misalin kuma shakala na taqdiri?
قوله تعالى.
Da Allah ta'ala ya ce sibgatan lahi.
صبغة الله.
Rinin Allah. To a ce wai rini, to ai wannan ba hakika ba ne, a'a wannan kaddarawa za a yi a ce idan Allah ya tsarkake a ce kamar ya rina ka ne, tunda ba hakika ba wai rina ba zuwa ga aka rina su da wani farin ba ko ai wannan kan sai da ce kawai kaddarawa ce, shine takadiri kenan.
أي تطهيرا لله.
Ai mai tsarkakewa ce na Allah ko da aka ce sifatul Allah, ma'ana Allah ne ya tsarkake ka ne.
لأن الإيمان يطهر النفوس.
Dan shi imani yana tsarkake rauka.
والأصل فيه
To wai asali wannan magana da aka kawo ta cewa su nasara
أن النصارى كانوا يغمسون أولادهم في ماء أصفر يسمونه المعمودية.
sun kai suna dirme 'ya'yansu a cikin wani ruwa mai fatsi. Suna cewa shi ma'amudiya sunan ruwan.
ويقولون إنه تطهير لهم.
Suna cewa wai Wai sun tsarkakewa ga wannan yaran da aka jefa su ke an tsarkake su kenan.
فأعبر عن الإيمان بصبغة الله للمشاكلة بهذه القرينة.
Sai aka yi fasara ga imani aka ce sibgatin lahi kuma rinin Allah kenan. Dan ya mushakala da abin da suke yi din can. Da wannan karina ma ba shi na za a faɗa haka ce sibgatin Allah.
تنبيه.
Faɗakarwa mana.
الغالب.
Galibi dai shi inda aka fara bincike dan da ke mushakala lafazin zuwa ƙarshe shine mushakala.
تاهير اللفظ.
Shine jirgin lafazin.
الذي تقع به المشاكلة.
Wannan mushakala take aukuwa ga sai zo kamar yanzu misali wa makaru wa makar Allah wa makar wajen za su sai a mislaha. Ai kaga duk waɗannan mushakala a ƙarshe suka zo ko to aka zo mai zuwa farko.
أما يشاكله.
Ga wai zuwa ƙarshe ga abin da ya kama da shi din.
كما تقدم.
Kamar yadda muka faɗa ɗin nan, duk wanda misalin da muka faɗa duk mushakala ce take zuwa baya.
وقد يتقدم.
To wai kan zo a farko shi mushakalar.
قوله تعالى.
Kamar da Allah ya ce fa ta du alai bi misli ma ta da alaikum. Wanda ya muku shishigi kai kan karama ai naka ba shishigi ba ne, sai Allah ya fara da mushakalar fa ta du alaihi bi misli ma ta da alaikum. To ku wanda kuka yi ai ba shishigi ba ne, domin sai aka yi wanda ya muku za ku yi. To ai ku na ku ba shishigi ba ne, nasu ne shishigi. Ai to shi ne mushakala ce ta fara zuwa farko kenan.
Saka.
Na. Na.
Bambancin mushakala da mukabala.
Mushakala.
To shi ai shi muƙabala da muka faɗa can baya, a lafazi a ce yayi kallaci ɗan uwansa. Wannan kuwa lafazin da wanda ba nasa ba ne. Yanzu misali, kace da mutum ya ɗinka maka riga, sai kace ya dafa maka ita. To ai abin lafazin da za ka sai kawo kace ɗinka mun, sai kace dafa mun. To shi ne mushakala, ka lafazi ne ba nasa ba ne kai amfani da shi a wurin wannan. Shi ko muƙabala lafazi ne irin wannan, ta iya muƙabala ko da kishiya da kishiya. Misali a ce wannan fari, wannan baki, ka gane? A ce wannan muƙabala ce liddiya, ko wannan yana tafiya, wannan yana zaune, haka ne shine muƙabala kenan, farkin su kenan.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda da shi.
Amin.
Yau muna 29 ga watan Jumadal Ula, a Jumadal Akhira, hijira 1444, daidai da 22 ga watan 1 miladiya 2023. Muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasarul Khalil da kuma Uqudul Juman a zamanmu na 120 daidai a sauka ta biyu ta karatun Mukhtasarul Khalil. Muka ji yadda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baƙi dalla-dalla na Muktasar. Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara kamar yadda aka ji tare da cikakken bayani.
Saka.
Musamman yau mun ji ci gaba da karatu a cikin ahkamun nafaqa, inda aka ƙara fito da abubuwa kala-kala da suka shafi harkar nafaqa. Na faɗa nafaqa, ciyar da abinci, shayarwa, man girki, tukunyar girki, kayan shimfiɗa, kayan masarufi na gida, har aka faɗa da ɗan nama aƙalla sau uku a sati. Muka ce in ba a samu nama ba, ko kifi aka so, babu laifi insha Allah. To da haka muna fatan Allah ya saka shi da alkhairi. Mun ji duk waɗannan abubuwa yau, mun ƙare wannan babi da ya shafi harkar nafaka. Yan uwa, karatunmu na balaga kuma mun ji almushakala a cikin littafin Uqudul Juman. Allah subhanahu wata'ala ya baiwa wannan makaranta da irinsu irinsu magana da yawa dan albarkar Alkur'ani, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wata'ala ya yi riko da hannayen samarinmu, ya yi riko da hannayenmu. Allah ya karkato da zukatan samari da gwaraza su mayar da hankali wajen tsayawa tsayin daka wajen karɓar karatu ɗin nan daga bakin mai ita, saboda gashi dai ana ta tafiya, ana ta tafiya. Wajibi ne a mai da hankali karɓar karatun nan. Kunji waɗanda suke da wasu nusuhoki a hannu waɗanda ba irin namu ba, kuna jin za ka zo waje kaza sai shi ya ce wannan gyara ne, a goge, a goge. Kai a ce gyara, goge. Alaga ta malam, ka san cewa goge, kai a ce goge haka kurin? Ai ba za a yi goge kurin a garin Kano, goge gyara ne. Ai kai ka san sai an shirya ko? To dan Allah ɗan uwa samari, a yi ƙoƙari a karɓi shirin nan, a yi ƙoƙari a karɓi shirin nan. Bari yanzu gagata yanzu wanda yake so bayan an gama karatun nan ta hanyar kayan nan na sadarwa, sai ya maimaita sauraro sau 100 ko? Kai sai ka maimaita kullum, ka ce sau 20 za ka je kullum, sau 20 za ka je, kafin kwana 7 a ya fi sau 100. Saboda haka muna fatan Allah ‘yan uwa mu bai da hankali ƙwarai da gaske a wajen bibiyar al'amuran nan, gata ne ba ƙarami ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Gashi nan dai ana ɗauka, gashi nan ko ina ta ko ina kowa ya ɗauka a waya, waɗanda suka ɗauka gashi nan kuma ana yin ana turowa a group group, gashi nan ana tutturawa. Ban sani ba wai live kake ne?
YouTube ne.
Wannan YouTube ne?
Sheikh Mai Hula TV.
To, Sheikh Maula TV a YouTube. Da ka je YouTube in ka buga Sheikh Mai Hula TV za ka kuma gashi nan lafiya kalau kuma ya ta ainihin hasko maka. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagora, Allah ya ba mu riƙewa da ganewa da yin amfani da waɗannan abubuwa. Yan uwa, A biyo mu domin sauraron wasu karatuka in Allah ya yarda a lokuta masu zuwa. Akwai abubuwa guda biyu kamar yadda aka sani. Alhamdulillah, yau muna 29 kamar yadda na faɗa ga watan Jumadal Akhira, wato gobe ya zama 1 ga watan Rajab kenan. An sani kuma ƙa'idar wannan zawiya, wannan makaranta, duk Alhamis ɗin farko a watan Rajab ana gabatar da Maulidin Shehu Ibrahim Nyass, Allah ya ƙara yarda da shi, domin tuntuɓar ainihin wato tarihin magabata na ƙwarai da kuma shi Shehu ɗin, da kuma isar da saƙonni waɗanda ainihin suna tasiri da yawa a cikin ainihin wato zukatan musamman yara da ake zuwa da su. Alhamdulillahi, wannan Alhamis mai zuwa, wanda ita ce za ta zama 4 ga watan Rajab ɗin, za a yi wannan zama bisa tsari yadda aka saba. Ranar Laraba 3 ga wata za a gabatar da musaffar karatun Alkur'ani mai girma, ainihin kusan za a kwana ana yi. Sannan ranar Alhamis tun daga safe ƙarfe 9 zakirai za su yi zikiri har zuwa kusan sallah azhar ko. Sannan daga ƙarfe 2 da wani abu, yadda aka saba, za a gabatar da laccoci, jawabai waɗanda ainihin wato malamai za su gabatar domin ainihin waɗannan ilmantarwa, daga nan har ƙarfe 6. Sannan a wannan rana ɗin ko shi kuma daga ƙarfe 9 na dare har zuwa ƙarfe 6 na safe za a yi diwani Shehu Ibrahim Nyass, wanda yabo ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ainihin kamar yadda aka sani. Wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, wanda yake kusa ya sanar da na nesa, domin akwai na nesa da suke zuwa kamar yadda aka sani, har daga Gombe, daga ina ne, duk ana zuwa. To a iya ƙoƙari a sanar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora. Allah ya nuna mana wannan lokaci. A nan da ya zawaya kamar yadda aka saba za a gabatar da duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A ƙarshe muna neman halifa ya yi mana addu'a. Akwai mutane guda biyu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rasuwa ainihin jiya gaba ɗaya. Akwai Malam Mustapha da cewa Malam Manzo Arzai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa rasuwa jiya. Sannan akwai ɗan uwa Malam Sukairi Kila, wanda shi ma mahaddacin Qur'ani mai hidima, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa jiya. Muna neman khalifa zai musu addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai rahama gare su. Karanta qul huwallahu bakwai da Fatiha da salatul Fatiha. Allah kai ladan gare su.
Amin. Amin.
Fatiha da salatul Fatiha.
Amin.
Muna faɗakar da 'yan uwa a riƙa taho da yara su riƙa jin waɗannan abubuwa, zai zama daga kafa gare su.
Alhamdulillah.